Taskar labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci, a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za ku ji wata alama da za ta taimaka maka ka san shugaban da Allah yake nufi da alkhairi. Za kuma ku ji rahoton wani matashi da ya raina tsayawar wata, ya kuma yanke shawarar a canza masa halitta zuwa ta ‘ya'ya mata. Kaji takadiri, al'umma fa sun fara kokawa game da ɗan karen caji da kamfanin waya ke cajarsa a dukkanin minti guda. Daga bisani za ku ji mu ɗauke da rahoton nan na karin magana tare da 'yar mutan gudan tuwo, wato Hannatu Mato. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Akwai wani abu da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa, yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantuna da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC domin akwai wanda ba na asali ba.
Ke nake wa kyautar tagulla, tallaka da ki sani kwalla, ki kwalliya ɗan yi kalla.
Kai mai gida, wallahi ka fita kyau iya kyau.
Uwar gida kenan, ai baki ga komai ba, in dai sutura ce a jikina masu kyau, kullum haka zaki riƙa gani na.
Ai ko na ga alama, domin yadin da ka saka jiya kamar yafi wannan shaddar haɗuwa. To amma menene sirrin?
Kin zo gurin, sirrin shine Abba and Nasiru Isa Sanka Investment.
Ban gane ba.
Ina nufin dukkan wata shadda ko yadi ko takalmi da kika gani a jikina masu kyau haka, to a can nake siyowa.
Ai ko ni ma daga yanzu lace da material da ma atamfa kai har ma da abaya a Abba Annasihu Isa Sanka Investment zan ringa siya.
Kin koyi farar dabara, domin kuwa kayansu masu kyau ne ga inganci da kuma sauƙin kuɗi.
Ina zan samu shagon Abba Annasihu Isa Sanka Investment?
Suna nan a Entebra Mall, shago mai lamba T003 opposite gidan Ɗantata a kasuwar kantin Kwari.
Ko shagonsu da ke ƙasan gada jikin UBA Bank da ke Fage wajen Plaza Cinema.
Ko kuma a tuntuɓe su a lamba 09163210950 ko 08031823615.
Abba Annasihu Isa Sanka Investment, duniyar wankan 'yan birni da 'yan kwalisa.
Ga Kwamarar ga Abba Kanawa.
Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da Darakta Janar na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Alhaji Lamin Rabi Dan Baffa, zuri'an marigayi Alhaji Kuliya Zangon Bare Bari na gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa halartar ɗaurin auren 'ya'yansu Umar Sa'adu Sula Dukawa, wato Umari, da amaryarsa Aminatu Idris Adam Walida. Za ya ɗaura wannan aure a ranar Lahadi 16 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin Juma'a na Nasiru Ahali da ke unguwar Kurna Tudun Bojuwa kusa da layin Ɗanzago. Manyan baƙi sun haɗa da kwamishinan ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare Alhaji Abdul Jabbar Umar, da shugaban gidan rediyon jihar Kano Comrade Abubakar Adamu Rano, da shugaban kasuwar kantin Kwari Alhaji Hamis Sa'adu Dogon Nama, da shugaban Kano Proper na jihar Kano Alhaji Habibu Muhammad Sale Mai Lemo, da Gwani Musa Hamza Falaki mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara akan Harkar ilimin tsangaya. Masu masaukin baki, shugaban karamar hukumar Fagge Alhaji Salisu Usman Masu, da ɗan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar karamar hukumar Fagge Alhaji Tukur Muhammad, da takwaransa na tarayya Barista MB Shehu Fage, da kuma shugaban karamar hukumar Dala Alhaji Siraja Imam. Allah ya bada ikon halarta, amin. Sanarwa daga Kwamar Sa'adu Sula Dukawa, daraktan yada labarai da huɗa da jama'a na shugaban karamar hukumar Fagge Salisu Usman Masu.
To madalla. Ma sauraro, kamar kullum bara ya mamu yayi labulan shirin da rahotonmu na guzaran gobe alkiyama, inda a yau za ku ji wata alama da za ta taimaka maka ka san shugaban da Allah yake nufi da alkhairi, tare da imamuna Ɗayyabu Umar Mai Rano.
Ita dai wannan alama tana nan a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ingantacce da fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, idan Allah yana nufin alkhairi ga shugaba, sai ya bashi mashawarta na kirki, idan ya tuna alkhairi su taimaka masa wajen aiwatarwa, idan ya manta aikin alkhairi kuma su tunatar da shi. Amma idan ba haka yake nufinsa da shi ba, sai ya ba shi mashawarta mugwaye, idan ya manta alkhairi ba za su tuna masa ba, idan kuma ya tuna ba za su taimaka masa ya aiwatar ba. Allah ka ba mu ikon yin kyakkyawar addu'a ga shugabanni don su samu mashawarta na gari, domin idan suka samu ikon yin adalci, ni'ima za ta shiga gidan kowa. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To an gaida malam, Allah kuma ya bada lada. Daga rahoton na guzarin gobe alkiyama kuma, masu sauraro, aka ce dai kowa ya tuba don wuya wai har kullum ba lada, domin kuwa rahotanni daga can birnin Katsinan Dikko sun ce dai fiye da 'yan ta'adda da masu fashin daji 100 ne suka miƙa wuya bayan ɗaukan tsawon lokaci suna fafata gumurzu da su da dakarun sojojin Najeriya da ke aikin kakkaɓe ta'addanci a jihar ta Katsinan Dikko. Wakiliyar Taska Khadija Lawan Sani Daneji ita ta zaƙulo wannan labari, ga ta kuma da ƙarin bayani.
Da alama dai a wannan gaba a iya cewa Malam Bahaushe ya yi gaskiya da yake cewar ko ba daɗe ko ba jima, duk ɗan da ya hana uwarsa barci to shi ma ba zai rintsa ba. Har ila yau a daidai wannan gaba, ko ba a faɗa ba, alhaki ya fara komawa kan masheƙiya. Musamman idan aka yi la'akari da yadda yanzu haka waɗansu daga cikin mujirman mutanen da suka hana jama'a sakat a wasu daga cikin manyan ƙauyukan jihar Katsina. Rahotanni da majiyar Taska ta samo da safiyar Larabar nan daga birnin na Katsina sun tabbatar da cewa ruwa ya fara ƙarewa ɗan kada tun bayan tsaurara ayyukan jami'an sojojin Najeriya, waɗanda gwamnatin tarayya ta ba wa umarnin su yi duk mai yiwuwa domin kawo ƙarshen matsalar mutanen da suka addabi jihar ta Katsina. Yanzu haka dai bayan shafe wasu awanni ana fafata faɗa tsakanin 'yan ta'addan da suka fitini garuruwan Jibiya da Safana da kuma wasu ƙauyukan Batsari. Kakakin rundunar mayaƙan sojojin Najeriya ya ce fiye da 'yan ta'adda 100 ne suka miƙa wuya bayan sun ga uwar bari. Daga cikinsu kuwa har da wasu makusantan ɗan ta'addan nan Bello Turji, waɗanda suka haɗar da Abu Raɗɗa, Umar Black da Abdullahi Lanƙai da kuma Uban Daba Musa Ɗan Gandu. A ƙarshe gwamnan jihar ta Katsina Umar Dikko Raɗɗa ya ce har ya bar gadon mulki ba zai taɓa yin sulhu da 'yan ta'adda ba. Sai dai ya ce zai iya yin afuwa ga waɗanda suka yi nadama tare da miƙa wuya na har abada. Fatan Taska dai Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar mu da ƙasa baki ɗaya. Khadija Lawan Sani Daneja a Taskar Labarai.
To an gaida Khadija. Allah kuma ya ƙara taimakon dakarun sojojin Najeriya. Yanzu kuma sai rahoton wani matashi da ya rena tsayuwar wata, bayan da ya sa aka canja halittarsa daga namiji zuwa ta ‘ya mace, daga ƙarshe dai kuma aka ce ya hallaka kansa da kansa, sakamakon tarin baƙin cikin da ya biyo bayan ɗaukar wancan mataki da ya yi. Kaji fa mai sauraro. Wakilar Taska Nafisa Bature Indabawa na tafa da ci gaban wannan labari.
Yawa-yawan mutanen da suka tofa albarkacin bakunansu a shafin da ya fallasa bayan matashin da ake zance ɗan asalin ƙasar Saudiyya. Yawancin mutane sun ta'allaka masifar da matashin ya auka da cewar shi ya jawo wa kansa.
Majiyar Taska ta jiyo cewa a safiyar Laraban nan ne aka wayi gari da rahoton salwantar rayuwar matashin mai suna Al-Amir, wanda ya kashe miliyoyin dalolin Amurka domin sauya halittarsa daga ɗa namiji zuwa halittar 'ya mace. Rahotannin da majiyoyin Taska suka fitar, a cikinsu har da gidan talabijin na BBC, sun ayyana cewa tun a ƙarshen shekarar 2009 Al'amir ya samu kansa a matsala jim kaɗan da kammala aikin sauya masa halittarsa. Al'amarin da ya janyo masa tsananin ƙiyayya daga ilahirin 'yan uwa da dangin da ya fito a ƙasar Makka. An gano cewar Al'amir ya ci gaba da fuskantar matsin lamba, hakan ce ta haifar masa da matuƙar damuwa, lamarin da a ƙarshe ya yanke wa kansa da kansa hukunci irin na kisa. Sai dai bayan mutuwar tasa an samu wata rubutacciyar wasiyya da ya bari, wacce a ciki yake bayyana nadamarsa dangane da lamarorin da suka addabe shi tun bayan sauya masa halittar tasa. Daga ƙarshe ya rubuta cewar bai ga amfanin ci gaba da zama a duniya ba tare da halittar tasa ta ainihi ba. Uwa uba tofin alatsi ne da iyayensa musulman ƙasar Saudiyya ke ci gaba da yayyafa masa, duk kuwa da cewar ya riga ya yi nisa da su. To ai dama kowa ya raina tsayuwar wata, aka ce sai ya hau sama ya gyara. Nafisa Bature Indabawa a Taskar Labarai.
To lallai kam Nafisatu, Allah su tiri buƙui in ji kishiyar mai doro. Shin ko mai sauraro ya san rashin mai da hankali akan al'amuran rayuwa yadda ya dace cuta ce? Har ma kuma wasu likitoci suka ce mata ne akan gaba wajen fama da irin wannan larura ta ƙin mai da hankali akan al'amari. Wakilin Taska, Usman Kabir da Zungura, na tafa da ci gaban labarin.
A mafiya yawan lokuta al'umma sukan zata rashin maida kai wani al'amari ne da ya shafi wanda ke yi, ko kuma niyya ta wanda hakan ta shafa, walau shakulatin ɓangaro ga wani al'amari muhimmi ko sha'anin da ya shafe shi kai tsaye. Amma sai dai larurar tsananin rashin mayar da hankali da ake kira ADHD a turance lalura ce da take da alaƙa da ƙwaƙwalwa. Sa'annan likitoci sun tabbatar da cewa miliyoyin mutane na ɗauke da wannan lalura ba tare da kuma sun sani ba. Haka zalika tana daga cikin lalurar da yara ke fama da ita a nan duniya, kuma tana da alaƙa da ƙiriniyarsu. Amma sai dai alamomin lalurar ta rashin ɗaukan abu muhimmi a manyan mutane ya bambanta da wanda ake gani a yara, bayan da cibiyar kula da lafiyar ƙwaƙwalwa ta Amurka ta fitar na cewa a galibin lokuta alamomin lalurar a manya sun ƙunshi yawan gushewar hankali, rashin kimtsa kai da tunanin abin da babu shi, rashin mutuntawa ko kuma aiki da lokaci, mantawa da abubuwa ko ayyuka da ya kamata a aiwatar a rana, katse mutane ko kuma takura musu da hirarraki, matsala wajen mayar da hankali akan ayyuka ko kuma kammala su, sa'annan da rashin fahimta ko kuma saɓawa da wani yanayi. Na ƙarshensu shine yanke hukunci nan take ba tare da dogon nazari ba. Amma sai dai Dr. Kedankar ya kuma ce akwai wasu yanayi na motsa jiki da abubuwan da ake yi da yake taimakawa ƙwaƙwalwa tare da jiki don lafiyar mutum ta dawo yadda jikin yake buƙata. Misali, idan mutum zai ci abinci, sai ya yi ƙoƙari ya ajiye komai ya ƙauracewa kallo, ko kuma idan mutum kallon zai yi, ya yi kallon ba tare da yana yi yana cin abinci ba. Sa'annan wani lokacin mutum ya ɗan yi tattaki a wasu lokutan kuma ya huta ba tare da ya yi komai ba, a cewar likitan. Usman Kabir Durumin Zungura, Taskar Labarai.
To an gaida Usmanu. Masu sauraro, dangane da ƙarin kuɗin kiran waya da na data da a yanzu al'umma ke kokawa, Taska dai ta tattauna da wasu masu sana'ar sai da katin waya da na data, har ma kuma da masu ta'ammali da su kansu wayoyin na hannu game da wannan ɗan karen tsada da katin waya da data ke ciki. Wakiliyar Taska Khadija Usmanu na ɗauke da ci gaban labarin.
Ko shakka babu, ga duk wanda ya kwana ya tashi ya kwana da sanin cewa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta yi wata kartar ƙasa da hawa dokin naƙi game da lallai ba za ta saɓu ba a ƙara kuɗin kiran waya da na data ba ƙasar nan. Wane tudu wane gangare kuma sai gashi da ka kwaɗa kira da 'yar 200nka a layinka sai ka ji wata baturiya tana maka turancin hofi.
Dear customer, your account balance is too low for this call. We will send a beep call to this number. Your contact will receive the beep if the line is available.
Kan haka ne Taska ta yi zagayen kuturin kanawa don tabbatar da cewa shin da gaske ne waɗancan kamfanoni sun karya wancan yarjejeniya da aka gindaya tsakaninsu da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa.
Gaskiya dai wannan ƙarin kuɗi da aka yi gaskiya dai bai kamata ba. Ya kamata a ce wannan data ɗan rage wani abun ko da Za a ce za su ƙara da yawa, su ɗan dai ƙara kaɗan ɗin dai, amma dai wannan kuɗin da suka ƙara ya yi yawa. Ni ma kuma a yanzu na a dalilin hakan ma na daina sa datan ma.
Jiya na saka katin 200, amma mutum uku kawai na kirawo. Gaba ɗaya suka ban mu ₦50 kaɗai na samu.
Gaskiya ni yanzu in ba dai dole ne abu ya zamana ba, ba yi nake ba, saboda yanda rayuwa ta kasance haka ake tafiya da ita. In ka ce za ka takura kanka ne, sai ka zo ka jefa kanka cikin wani yanayi daban.
Haka zalika mun tattauna da wasu daga cikin masu saida data da kuma katin waya.
Gaskiya tsadar datan nan mun fuskanci ƙalubale da dama, sakamakon yanzu da suka shigo da wannan lamari ma data in ka sama maimakon ta ma awa 2 ko 3 za ta iya karewa a 30 minutes, sun rage darajarta, kuma ga suka zo suka ninka kuɗin. Kuma idan kana tura wa mutum 50 a rana, yanzu bai fi mutum 15 ko sha za ka iya tura wasu mutane da ba su iya amfani da ita ba sakamakon tsadar da ta yi. Ta yi tsada kuma ba biyan buƙata, kuma ga rashin network.
Ni dai a taƙaice ina ba da shawara ga masu sai da data 'yan uwana da su ma daina harkar gaba ɗaya.
To da fatan ƙungiyar ƙwadago za su binciki wannan al'amari, domin kuwa al'umma suna ta kokawa. To Allah ya kawo mana luɗufi a wannan al'amarin. Khadija Usman a Taskar Labarai.
To an gaida Khadijatu. Allah kuma ya kama mana sauƙi. Masauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Ranar kuke jira yau gashi ta zo, ni ma da tambura na gani na zo.
Yau ake gobe sai labari. Iyalan Honorable Alhaji Abdullahi Iliyasu Yaryasa da na Alhaji Bello Baba Karaye su ne suke farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa halartar gagarumin ɗaurin auren 'ya'yansu.
Arushin ango Sagir Bello Karaye zai angwance da zinariya amaryarsa Zainab Abdullahi Ilyasu Yaryasa. Za a ɗaura auren a ranar Asabar 15 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da misalin ƙarfe 11 na safe.
A Yaryasa da ke ƙaramar hukumar Tudun Wada a Kanon Dabo. Sanarwa daga baban amarya Honorable Abdullahi Iliyasu Yaryasa, tsohon ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Tudun Wada. Allah ya ba da ikon halatta, amin summa amin.
In gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
Ga wata muhimmiyar sanarwa, asibitin idanu na ECWA tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Rotary Club na Lagos Island suna sanar da ɗaukacin al'umma cewa za su gudanar da aikin yanar ido ga manya da kuma ƙananan yara kyauta. A don haka suke da buƙatar al'umma masu buƙata da cewa za su iya zuwa domin tantancewa a harabar asibitin da ke kan titin Mission Road a nan garin Kano a ranar Asabar 15 ga watan da muke ciki shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 8 na safe. Haka zalika ana umartar 'yan uwa waɗanda suka ji su sanarwa 'yan uwa abokan arziki waɗanda ba su samu wannan sanarwa ba. A sani cewa sai wanda aka tantance zai samu moriyar wannan aiki. Sanarwa daga shugaban asibitin Stephen Bobga.
Ga Abba gwamnan gaske
wanda duniya ta tabbatar da nagarta yayin gani.
Shugabar hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano bisa jagorancin Dr. Binta Abubakar ta gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya bawa Kanawa Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf wanda ya san darajar ilimi yake dafa masa tun zuwansa har yau bai fasa ba. Dr. Binta Abubakar, mai girma gwamnan jihar Kano ya saita hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano ta farfado daga suman da ta yi, ta dawo kamar zamanin jagora sanata injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shugaban hukumar da ma'aikata za su shiga loko da sako don ganin ilimin manya da koyar da sana'o'i zai zama gida-gida bisa ƙudurin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Shugabar hukumar yaɗa ilimin manya tana albishir ga mata da maza na wannan jiha tamu mai albarka, halattaccen gwamnan jihar Kano ya sha alwashin da yardar Allah.
A shekara ɗaya a kowace santa, in Allah ya yarda, ƙananan hukumomi 44 za mu sama ma matasa 63,360 aikin.
Binta Abubakar na roƙon al'ummar Kano a duƙufa da addu'o'i ga zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf don ci gaba da samun ɗumbin nasarori, don ci gaba da dafawa hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano da sauran ababen more rayuwa ga al'ummar jiha. Wannan sako ne daga shugabar hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano Dr. Binta Abubakar.
Bar kamar dawa. Masauraro, yanzu kuma sai rahoton wani dattijo wanda a zancen da ake yanzu haka an ce ya kusa shafe shekaru 100 a duniya. Sai dai kuma duk da yawan shekarun nasa da Allah ya bashi, hakan fa bai hana shi gudanar da sana'o'in nema ba, cikinsu kuwa har da aikin noma, wanda masu magana kan masa kirari da na duƙe tsohon ciniki, ko zo duniya kai ya tarar, domin jin yankin da wancan dattijo alewa irin ta da ya fito a jihar nan tamu ta Kanon Dabo. Ga Aliyu Halilu Ahmad Getso da ci gaban labarin.
Wato a zahiri ɗaya da ɗaya ɗaukacin darussan da ke ƙunshe cikin tarihin rayuwar dattijan da taska da ke tafa da zancensa. Taskar ta gano a rayuwar yau haihata haihata wanda duk ya ƙi yin aikin ƙwarai ya sa ran zai haɗu da abun ƙwarai, ko da kuwa mutum zai kwashe shekaru fiye da 1000 a duniyan nan. Ba iya nan mutuni dama ‘yan iya magana suka ja layi da zancen nan da ke cewa yaro aikata alheri ko dan gaba ka tsinci abinka. Yayin da a nasihance nasiha irin ta ma'abota sanin rayuwa a tauhidance sun riga sun fallasa sirrin da bil'adama zai riƙa tun daga ƙurciwa zuwa tsufansa a gidan nan na duniya. Masauraro, a nan dattijan da a iya kira da alewa irin ta da mai suna Alhaji Mansur Mai Lambu Gwarzo ya ce yana ƙalubalantar ilahirin masu godon cewar duniya a lalace take. A cewarsa batun ƙarya ne, domin shi a yau da yake dab da cika shekaru 100 a duniya bai yarda duniya a lalace take ba, illa kurin mutanen cikinta ne matsalar. A cewar Alhaji Mansur Mai Lambu Gwarzo, tun daga kan masu cewar ba masu taimako a duniya da masu zargin gwamnati ce kaɗai ke da alhakin sa su yi arzikin duniya, in ji Alhaji Mansur Mai Lambun, a wajensa batun bai da maraba da ƙanzon kurege, kuma hakan ce ta sa a shekaru 100 ba kaɗan raye a duniya bai taɓa zama haka ba sai da sana'a, ma'ana yadda ya somo rayuwa da ƙawazucin neman halas ko ta halin kaka, haka har magajin gobe bai yadda neman ba, tun daga cinike-cinike da kuma noma tushen arziki. Da aka bari dai taska ta bar kunnuwan ku masu saurare da muryar Alhaji Mansur Mai Lambu daga garin na Gwarzo.
Ga kuma wannan gwamnan da ya zo ya hana ɗan shaye-shayen nan, dama shi ne muke jin tsoro yara su riƙa shaye-shaye su ƙi yin aikin su gudu. To yanzu ka ga da hana shaye-shayen nan an yi sa masa ida, ka ga yaran duk wanda aka tsare a nan gona zai tafi. Dama tafiya su in suka tafi dajin nan, suka tafi kudu ɗin nan, to can suke lalacewa ƙarƙashin gada a Lagos.
Dattijo Alhaji Mansur Mai Lambu Gwarzo kenan, tsohon ma'aikaci mafatauci, kazalika kuma a yau yake amsa sunan tunjimin manomi na rani da damuna daga garin Gwarzo. Aliyu Halilu Ahmad Getso a taskar labarai.
To sannan Aliyu, dattijo Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Hausa dai kan ce kulba na ɓarna wai ana jaɓaci. Yanzu haka dai kwamishinan ilimi na jihar Dr. Ali Haruna Makoɗa ya ce gwamnatin jihar Kano tana iya iyawarta wajen ganin ta kyautata harkokin ilimi a jihar Kano. Amma dai wasu na ƙoƙarin ganin wallan gwamnatin kamar da yadda suka tattauna da wakilin nan namu Abdulhamid Mu'azu Suleiman.
Za ka ga makarantar a cikin garin kamar yadda ka faɗa, amma kuma ɗaliban ba sa zuwa. To kaga wannan kacokan za mu ɗora a kan laifin iyayensu ne. Saboda haka muna kira da iyaye, gwamnati na iyakacin ƙoƙarinta. Kwanan nan mai girma gwamna kujeru kujeru da aka yi sama da 50,000 da wani abu aka yi aka rarraba makarantu. Ga kayan makaranta ana rabawa. Kuma ina so in tabbatar maka yanzu nan da ɗan lokaci kaɗan za mu sake raba abubuwa da ake kira instructional materials, abun da za a koyi karatu da rubutu da su. Sannan akwai wato shi kansa kayan lab, su ma suna nan za a rarraba. Akwai kwamfutoci, su ma suna nan za a rarraba nan da lokaci kaɗan. To kaga gwamnati duk abin take tana yi, amma kai uba abin da ake buƙata kawai kai ƙoƙari ka tura ɗanka ya je makaranta ya karatu, wannan kuma sai zama matsala.
To lallai kam Allah ya kawo ɗauki. Masauraro, ƙarancin ɗaukar yaran kasuwa a wannan lokaci an danganta shi da alaƙa da ƙarancin riƙon amana, a cewar wasu 'yan kasuwa da suke gudanar da kasuwanci.
Za ga kusan ka shiga kasuwanni duk za ga wane and sons da waye, kana shiga za ga kusan duk 'yan uwa ne da dangi. Kusan dai na gefe suna samu da amma sai da sila wani ya kawo ka kamar ɗan uwa ɗin a cikin gura.
To me ya kawo wannan abun har haka?
To abubuwan da suka kawo wannan dai za mu iya cewa abubuwa ne da yawa. Amma dai ɗaya daga ciki shine abin da nake faɗa da farko, shine yawanci ƙarancin amana.
To kafin kuma mu kai ga ɓangaren masu neman taimako, Ga wakiliyar karin magana, Hannatu Mato, ɗauke da salon jerin karin maganar nan ta ɗan Hausa.
A ci gaba da kawo muku jerin salon karin maganar Malam Bahaushe, yau muna ɗauke da wasu karin maganar kamar haka. Na ɗaya, rashin tattali ga talaka guzurin talauci. Na biyu, me ya haɗa Ladi da laya? Ubanta ba baduku ba. Sai na uku, kura ta ga baƙin jaki, ta ce sannu da zuwa ƙonanne. Sai na huɗu, babbar magana, an ce da maƙasau bawa. Sai na biyar, kai dai ka ga mutum ba ma guje da babbar riga. Masu sauraro, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, za ku ji mu ɗauke da ra'ayoyin masu sauraro dangane da koyaya Malam Bahaushe yake nufi da yin karin magana. Hannatu Mato, Taskar Labarai.
To an gaida Hannatu, ‘yar mutan gudan tuwo amma ta can ƙaramar hukumar Shanono. To kafin kuma makarkare shirin namun taska a ɓangarenmu na neman taimako, ga wasu bayan Allah da suka rabauta da tallafin kuɗi daga wani bawan Allah da ya bugo sammako ya kawo ɗakin taska domin a nemi masu ƙarancin kuɗin larura a biya musu kuɗin magani.
Ni ne Suleiman Musa, na zo neman taimako ne na kuɗi za a yi min aiki ₦200,000. Yanzu na samu 10,000. Allah saka wanda ya bayar da alheri.
Sunana Khadija Abdulsalam, da na zo neman taimakon yarinya ce. Mun je asibiti, tamuwa ta mata yawa sakamakon kumburin ma da ta yi, aka samu arzikin kilo 2.5 arzikin kumburin da ta yi, watan ta 4 a duniya. Shine aka ce madara kuma bani da halinta, shine na zo a taimaka masu zai taimako domin Allah. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. 5,000 eh aka bani. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya shirya zuri'a.
To bawan Allah, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya saka ɗauka a gidan aljanna. To duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilan makaf da kuka ji muryoyinsu, Abubakar Balarabe, Rulwani Idris Malikar Garu, Husain Kabir Minjibir nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na bar ku lafiya.